Tun bayan samun 'yancin kan ƙasar a shekara ta 1822, bayan shafe kusan shekaru 300 ƙarƙashin mulkin mallakar ƙasar Portugal. A ranar 7 ga watan Satumba na shekarar 1822 ne aka bayyana ƙasar a matsayin ƙasa mai 'yanci da ke da ikon cin gashin kanta ta bakin Pedro de Alcantara, ɗa ga sarkin ƙasar Portugal na wancan ƙarni. Ƙasar Brazil ta kasance ƙasa ta biyar mafi girma a duniya, wadda ita kaɗai take da kaso 47 na girma ko yawa a kudancin ƙasar Amurka. Mafi yawancin al'ummar ƙasar mabiya addinin Kirista ne masu bin ɗarikar Katolika. Ƙasar ta Brazil ta shahara wajen noma kofi da ake amfani da shi a duniya, kuma kusan shekaru 150 kenan take riƙe da kambu a matsayin ƙasa da tafi kowace ƙasa fitar da kofi a duniya. Sani Ya'u Babura, masanin tattalin arziki kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin bayani kan tattalin arzikin ƙasar.
Tana da dazuzzuka a nan irin su Amazon ɗin nan suke. Saboda haka duk lamarin harkar abinci sun yi fice aka duk wani abin da yake yi a tropical, ma'ana yanayin da yake irin namu ɗin na kudancin Najeriya, za ga cewa yana fitowa. Koko ne yana fitowa, kofi ne yana fitowa, duk you name it, balantana kuma uwa uba rake. Daga rake kuma ake yin sukari. Saboda haka kusan duk duniya ba inda ya kai ya Brazil da India yawan yin rake. Suna da yawan jama'a, suna da ƙasar noma, kuma sannan ga to duk irin waɗannan abubuwan suna da abin nan. So ga kuma zancen uwa uba, zancen dazuzzuka inda ya zama to ake samun musamman katakon da za a yi amfani da shi wajen furniture ne, wajen menene, da kuma sannan magunguna, domin da yawa daga cikin magunguna daga itatuwa ne ake samun su.
Ana gudanar da bukukuwa da wasanni daban-daban, kaɗe-kaɗe da raye-raye na gargajiya, tare da gudanar da faretin soji da sauran jami'an tsaro a babban filin Esplanade of the Ministry a gaban shugaban ƙasar mai ci da sauran masu ruwa da tsaki a harkar gudanarwar mulkin ƙasar, sarakuna da manyan 'yan kasuwa na halarta. Akan hakan mun zanta da wani ɗan jarida kuma mai fashin baki kan siyasar duniya, Bash and Bash, ya yi mana ƙarin haske.
Bangaren tsaro ma ba a bata a baya ba, saboda in ka duba za ka ga ire-iren irin makamai da irin abubuwan da ake samarwa, saboda tana da ci gaba na masana'antu da kere-kere. To duk wannan abubuwan yana kawo matsayin cewa Brazil nan ma ba za ka ce an bata a baya ba. Saboda haka Brazil ta shiga cikin sahun manyan ƙasashe na duniya, duk da ana kiranta third world, amma super power ce a yankin da take. Ana kiranta third world country, ƙasa mai tasowa. Akwai Professor Norman Easton yake cewa ana kiran Brazil ƙasa mai tasowa, amma tana cikin super power a wannan yanki na South America. Saboda haka tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma galibi idan ka duba irin yawan basussukan da ƙasashen South America suke ci a manyan hukumomin ba da lamuni na duniya, za ga Brazil tana da abin da ake kira low profile na debt. Ba ƙasar da ta wuce a bata bashi, amma akwai ƙasar da take kai matsayin da bata kwana a ciki ba wajen karɓar wannan bashi. To kuma a doro irin na ci gaba, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasa suke ittifaki, duk ƙasar da take da low profile na debt, bashin ta bai rimi na tsoratarwa ba, to ƙasar nan ka iya ce mata ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ta kai bantanta. In ka auna wannan ka kwatanta Brazil a doro irin na hisabin awo, to za ka ga cewa ta kai bantanta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, kuma za a dama da ita a ƙasashe masu tasowa da duniya.
Al'ummar ƙasar kan yi amfani da wannan rana wajen ziyartar 'yan uwa da abokan arzika. Gidajen wasanni da wuraren shaƙatawa kan cika makil duk a bikin murnar ranar. Sai dai a bara annobar COVID-19 da aka fi sani da coronavirus ya sa bikin bai yi armashi ba, kuma wannan shekarar ma masana na ganin cewar bikin ba zai armashi ba kamar bara, sakamakon dokokin da gwamnatin ƙasar ke kafawa domin kariya ga annobar coronavirus zango na uku da aka yi wa lakabi da Delta. Ƙarshen rahoton kenan, Adam Abdullahi a labaran Rahama daga.